Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 17. A falon Dada kuwa, Adda ce take ta sababi kamar za ta haɗiye harshenta. Daga abin arziki sai ya zama na tsiya? ‘Yan nan na ga kuma jikar ku ce. Yanzu ta girma a ce a cikin ‘yan uwanta kaf ita ce ba a yi wa taron suna ba? Ai sai ta ce ba a ƙaunarta. Ni kin ga tafiyata, ga ta nan ku ƙarata, ni ma in je in ji da masifan nawa mijin. Dan na san su Binta munafukai sun kai masa rahoto tun jiya. Adan ta faɗi tana kwasar jakarta da ta watsar tun shigowarsu. Bata saurari Dada da ke mata magana ba, ta fice abin taranta na kisma mata babu abin da Bashir ɗin ya isa a gaban Dadan, za ta taka masa birki. Bayan fita Adda ne Dada ta mai da hankalinta kan Amira da ke durƙusha sannan tana kuka. Amira, yanzu kina ganin biyo Adda da kike kuna aikata duk abin da kuka ga dama daidai ne? Ke ba za ki yi hankali ki zauna a gidanki lafiya ba? Sai ki riƙa biye mata kuna saba umarnin mijinki. To ki sani dai shi Allah babu ruwansa. Idan ya tashi ke kaɗai zai kama da laifin saba umarnin miji, banda Adda. Tun wuri idan za ki yi wa kanki faɗa ki bi hanyar gaskiya, ki yi. Dan ni dai babu ruwana da duk wani shirgin ku yanzu. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta shige ɗakinta, ta bar Amira na ci gaba da share hawaye. Sosai ranta ya ɓaci da abin da ya faru a gidan Bashir. Ta rasa me yake damun yayar tata, da har ji take da ma ita ce a gaba da Addan. Ila da ta riƙa ɗora ta akan hanya, ta daina waɗannan abubuwan na zub da mutunci da take yi. Amma ya za ta yi? Sai dai ta binta da addu'a kawai. Bashir ɗin ta kira a waya bayan ta shiga ɗaki. Lokacin yana tsaye akan Asma'u yana zuba mata ruwan tijara, kamar ita ce Addan ko Amira. Yadda yake bambami ta san ransa ya kai ƙololuwar ɓaci. Hakan yasa bata tanka shi ba, ta sunkuya da kai kawai tana jin sa. Saboda Bashir muskili ne. Ko zai yi rashin mutunci a cikin ruwan sanyi yake dafa mutum. A wurin Amira ne ma ta ga yana nema ya mai da shi mafaɗaci, tunda yanzu yana iya buɗe baki ya faɗa idan an masa laifi. Saɓanin da ko laifin ta masa sai dai kawai ya ɗauki gaba da ita, ko ya ta gasa mata aya a hannu ta ruwan sanyi. Yanda ko ƙararsa ta kaiwa wani, ba zai yarda da abin da babu shaida ba. So biyu wayan na ƙara, amma bai kula ba. Sai a na ukun ya zaro ta da niyyar kashewa, dan a lokacin baya jin zai iya magana da kowa. Sai dai ganin sunan da ya saka shi saurin ɗagawa bayan ya zauna akan kujera, don uwa ba wasa ba. Amma gagin mutuwa ne kaɗai yake jin ba zai iya amsa kiranta ba. Amma idan ya ji kuma ya gani, ko halin yaya yake sai ya amsa, idan ya so ya bata uzuri ya kira ta daga baya. Gaishe ta yi, ta amsa tana karanta ɓacin rai a cikin muryarsa. Kiran da ta yi masa ta so ta tambaye shi ne, shi ya turo Amira gida? Amma yanayinsa ya sa ta fasa, don ta san ƙarshe wani laifin za ta jangwalo mata, ya ce ta kai ƙararsa. Da haka cikin taushin murya ta ce, Bashari, idan babu abin da kake yi ka zo gida yanzu, ina son magana da kai. To Dada, gani nan zuwa. Ya faɗi yana miƙewa, don dama yana da niyyar zuwa yanzu, ya je ya gaya mata abin da Adda da Amira suka yi, duk da ya san ta sani, amma dai gara ya je da kansa ya ji ko da sa hannunta a ciki. Ku shirya, gobe da safe za mu wuce, kuma a mota za mu tafi. Ya faɗi yana kallon Asma'u da kanta yake a sunkuye har sannan, kafin ta ɗago har ya kai ƙofa. Kallonsa tai tana zara ido a fili ta furta kan bala'i, Gombe to Legas a mota? Ta miƙe ta bi bayansa da sauri don ba za a yi wannan gangancin da ita ba. Haka siddan Allah ya rufa musu asiri ya ba su yadda za su yi su bi jirgi, sai ya ce a mota za su tafi? Kamar ma ita ce ta yi masa laifin? Ai kuwa wallahi ba za ta sabu ba. Shi dai ya tafi, su za su jira Monday su tafi. Dan dama already sun sai ticket ɗinsu sun bar su a buɗe, saboda bata san sanda za su tafi ba. Ya kunna mota yana ƙoƙarin buɗe gate ta shiga ta zauna. Tana jin yadda yake kallonta a jikinta, amma ta ƙi ta ɗaga kai bare su haɗa ido. Dan gara a je gaban Dadan ita ma a saka baki a wannan al'amari. Kar goben ta yi masu zo suna wallahi tallahi. Tafiyar kamar ta kurame har suka isa gidan Dada. Ta riga shi shiga gidan, dan sanda suka isa daidai ana kiran magariba. Shi sai ya tsaya ya ɗaura alwala ya shiga masallaci, ita kuma ta shige gidan. Amira na zaune har sannan a falon. Ta daina kukan sai ajiyar zuciya kawai da take. Fuskan nan ta kumbura ta yi jazir, abinka da farar fata an sha kuka. Suka yi kallon kallo da Asma'u kafin kowace ta ɗauke kanta gefe. Mawu ta nemi kujera ta zauna, tana zaro wayarta daga cikin aljihun doguwar rigar jikinta. Ta kira namba ƙaninta don kar ya mai da yara gida ba kowa, da yake suna nan babban gida tun da safe ta kawo su. Fitowar Dada da hijabi a hannunta da alama ita ma sallar ta yo, ta kalli Amira ta ce, "Au, har yanzu kina zaune a ƙasa? Sanyi na shiga ki da ɗanyen jiki? Sai an ce ki tashi ko? Ki yi ta zama, jikinki ne ai ba na wani ba." Ta faɗi tana zara hijabinta. Ta nufi inda abin sallah yake, sannan ta ankare da Asma'un da ke zaune. Sai ta sassauta fuskarta tana cewa, "A'a, Asma'u, yaushe kika shigo?"
Yanzu na shigo Dada, ina wuni? Ma'un ta faɗa tana zamuwa daga kan kujera. Sai ta amsa mata tana faɗin, ki shiga ki sallah, bari ni ma na yi, gashi can har an yi raka'a ɗaya. Ta tada sallah, ita kuma Ma'u ta miƙe ta shige ɗakin Fainusa. Duk da ba sallah za ta yi ba, sai ta nemi gefen gado ta zauna tana duba wayarta. Ba tafi minti 3 ba, Amira ta shigo tana jan akwati. Kallo ɗaya ta yi mata ta ci gaba da danna wayarta, ita kuma ta jingine jakar tana dafe gefen kanta da ya sara mata. Ga wani irin jirin yunwa da ke son kayar da ita. Haka ta daddafa ta shiga toilet, don wanka take son ta yi. Da ruwan zafi sosai ta gasa jikinta, dan yanzu ba sai an ce mata ta yi ba, tsamin jiki kaɗai ya ishe ta. Ta gargaza jikinta, gashi ta ci sa'a jikin nata mai kyau ne, da na ɗinkin ya ƙame. In banda makata inda take jefa kanta, ai da ta fi haka warwarewa. Sanda ta fito, har sannan Ma'una nan ta sake bararrajewa akan gado da alama waya take yi. A ɗarare ta ja akwatin nata ta ciro doguwar riga da ondis, ta sake koma toilet ɗin ta sa kayan. Ta ɗauro alaula ta fito, daidai sanda Dada ta leƙo tana kiran Asma'u. Bayan ta ida tana zaune, ita ba lazumi ba, ta yi zuru akan sallaya aka buɗe ƙofar. Dadan ce ta sake dawowa. Cikin ɓacin rai ta ce mata, wai ba za ki tashi ki je ki ci abinci ba? Ko kin manta jego kike yi ne Amira? Idan kuma wani kike jira ya kawo miki sai ki zauna. Yunwa take ji ta gaske, da haka ta miƙe salaf salaf ta fito falon, inda take jiyo murya Asma'u da Naziru da alama da hira suke. A tsakiyar falon ta tarar da su, Asma'u na cin tuwo da miyar kuka, shi kuma yana mata hira. Ta wuce su ta nufi kicin. Tana kaiwa daidai ƙofar Bashir ya shigo da sallama ciki ciki. Ai sai kawai ta kame a gurin, ta kasa gaba ta kasa baya. Bata so su haɗu ba. A yadda ta tsara idan ta shiga ɗaki ba za ta sake fitowa ba. Abincin ma idan an gaji a rinƙa binta da shi har sai ya bar garin. Gashi yanzu tun ba a je ko ina ba sun yi kicibis. Shi ko Bashir bai ma lura da ita ba. Ya nemi guri kusa da Asma'u ya zauna. Dada ce ta shigo ita ma daga gurin Alhaji tana cewa Naziru ya je Alhaji na kiransa. Kallon Amira da ke tsaye kamar an dasa ta tai. Ta ce ke kuma lafiya kika tsaya? Kin ki gaba kin ki baya? Kiɗan dama zuciyar Amira ta shiga yi daidai sanda ta waiwayo idanunta suka haɗu da na Bashir. Wani mugun kallo ya aika mata da shi wanda har sai da ya sa cikinta ya kaɗa ba shiri. Ta shiga kicin ɗin ta fara matsar ƙwalla. Me yarinyar nan take yi a gidan Dada? Oh, da nace ta tafi shine ta taho gidanmu? Saboda raini ko? Ya faɗa yana sakin kwafa. Da gani ma ya rasa me zai yi. Sai da Dadan ta zauna tana kallonsa ta ce dalilin kiran da na maka kenan. Ina zaune suka zo ita da Adda suka ce wai ka ce ta tafi gida. Eh, na ce ta tafi gida Dada. Wannan yarinyar ba ta da mutunci. Ta raina ni. Ban isa na bata umarni ta bi ba sai abin da ta raya wa kanta. Sai da na gargaɗe ta na ce ba za a yi taron sunan nan ba. Amma saboda ta nuna min ban isa ba sai da ta je ta yi. Ba ki ga ɗaki na ba, ba ki ga irin ɓarnar da aka yi min ba. Iya abin da na gani kenan ma, Allah kaɗai ya san me aka ɗauka a cikin ɗakin nan. Tunda ban duba ba. Shi kansa gidan karki so ki ga yadda suka maida shi. Ga Iman can asibiti babu tabbacin ma za ta tashi. Sannan saboda sun raina min hankali, na da na tarar da wata mata wai ta biyo karɓar bashinta. Wai ni suke cewa na roƙar masa ita ta yi haƙuri. Wallahi da idan yarinyar nan bata kama gabanta ba, ta bari hannuna ya sauka a kanta, sai na mata dukan mutuwa wallahi. Babu inda za ta je, kar kuma ka fasa mata dukan mutuwa. Alhaji Ahmadu da Naziru ya turo kekensa ya katse wa Bashir ɗin hanzari. Sai suka juya gaba ɗaya suna kallonsa bayan da Nazirin ya kawo shi tsakiyar falon. Kallon Bashir da yake ƙoƙarin haɗiye malolan da ya tokare masa wuya Alhajin ya girgiza kai. Kafin ya kalli Dada ya ce ina Amiran take, kirawo ta nan. Dada ta miƙe ta shiga kicin suka fito tare da Amira, wadda ke rizga kuka kamar an ce mata Adda ta mutu. Ta nemi can gefe ta zube tana ci gaba da kuka. Kallonsa Alhaji Ahmadu ya ɗaya bayan ɗaya, ya tsaye da kallonsa akan Asma'u da tunda ya shigo ta tsame hannunta daga cikin tuwon, ta gyara lullubinta. Sai ya saki wani murmushi da ba zai tantance na menene ba. Ya kalli Bashir ya ce a lokacin da zaka auri Amira, me na ce maka? Bashir ya sunkuyar da kai yana ci gaba da koma da abin da yake taso masa, idanunsa sun kaɗa sun yi jazir. Ba magana nake da kai ba? Alhaji Ahmadu ya katse shi cikin daka mai tsawa. Sai Bashir ɗin ya ɗago da sauri yana kallon mahaifinsa. Kalamansa suna dawo masa ɗaya bayan ɗaya a ƙwaƙwalwa. Ranar da ya zo ya ce masa zai ƙara aure, kuma Amira zai aura ‘yar Adda, kamar a yanzu yake faɗa masa su. Sharaɗi zan kafa maka Bashir, yanda ka ɗauko auren nan, to ka tabbatar babu yaji har ƙarshen rayuwarku. Ina raye ko ba na raye, idan ka rabu da yarinyar nan ban yafe maka ba. Ka je ku zauna, duk wuya duk daɗin da za ta zo maka da shi. Ka ce babu yaji ba saki, Bashir ya faɗa da kyar kamar mai ciwon haƙori. Madalla, ka tashi ka ɗauki iyalinka ku tafi, A je a yi ta haƙuri. Dama shi wanda ya sayi rariya, ai ya san za ta zub da ruwa. Asma'u, ya gidan? Ya mutanen nawa? Ɗazu sun shigo ina bacci, kafin da yunƙura kuma suka fice. Alhajin ya faɗa yana mai da hankalinsa kan Asma'u. Sai ta sunkuya da kanta tana ɗan murmushi, ta ce, "Lafiya lau baba. Suna babban gida ai, yanzu za ka gansu ma tunda na faɗa musu ina nan." To masha Allah, yaushe za ku koma, hutu ya ƙare ko? Eh baba, dama Litinin muka shirya, ɗazu kuma ya ce wai gobe za mu tafi, amma a mota. Gashi ba mu ƙarasa shirye-shiryenmu ba. Asma'u ta faɗa tana janye fuskar ta gefe don kar ma su haɗa ido da Bashir. Wani irin tafiyar mota kuma ana zaune lafiya? Ko a zamanin da da muke tafiye-tafiyen nan, ai mun ji jiki, bare ku yanzu da baku saba ba. Ga yara kuma. Ku dai jira Litinin ɗin, sai ku bi jirgin safe kamar yadda kuka saba. Allah ya muku albarka, ya ci gaba da riƙo da hannunku. Baban ya faɗi, suka amsa gaba ɗaya da amin. Naziru na zaune kamar ya buga tsalle, tsabar yadda al'amura suka masa daɗi. Yadda aka tilasta yayan nasa mai da Amira gida ya mugun masa daɗi a ransa. Faɗi yake, Allah ya ƙara. Ai kaɗan ma ka gani, idan ba kai da gaske ba wata rana sai sun sa an kulle ka. Kana zaman zamanka da matarka ta rufin asiri, ka kwaso wa kanka kaska. Baban ne ya katse shi yana cewa, "Zo Naziru, zo ka maida ni in kwanta kaji, dare ya fara yi." Ya masa sallama, Naziru ya maida shi. Kamar kurame haka suka yi jugum-jugum a gurin. Amira dai a tsorace take da hukuncin baba, dan da ta bi shi su koma gida, gara ta zauna a gidan. Kai gara ko can gidansu ne a ce ta tafi. Ita kuwa uba ba abin da ya shalle ta. Masifa ce dai ta san zai yi ya gama tunda an rushe zancen mota, ai shi kenan. Shi kuwa Oga Bashir hawa ta zufa yake kamar wanda ya haɗiye kunama. Makwallatan wuyansa sai sama yake yana ƙasa, ya kasa furta komai sai hum kawai. Ya miƙe da kyar ya ce masa tashi su tafi, ya fice ko sallama bai wa Dada ba. Asma'u ce ta fara miƙewa ta yi wa Dada sai da safe ta bi bayansa. Amira dai ko motsi ta kasa yi. Kallanta Dada ta ce, "Ke ma ki tashi, ko so kike ki ƙara yin wani laifin a gurinsa?" Ai kamar tana jira ta sake fashewa Dadan da kuka. Tana cewa, "Dan girman Allah Dada ki roƙi baba ya banni na kwana a gidan nan yau. Idan sun koma Lagos ɗin sai na tafi. Wallahi idan na bi shi yau kashe ni zai yi Dada. Dan biki san irin abubuwan da na yi masa bane." Ta ƙarasa tana sake rushiya da kuka. Dada ta miƙe tana cewa, "Ko ma menene ake kika jawa kanki? Gara ki tashi ku tafi. Dan ni ma ba za ki ja min wani faɗan a gurin Alhaji ba. Ki je kawai, babu abin da zai miki." Ta yi shige wata ɗaki ta batta. Amira tana kuka tana komai ta haɗo jakarta. Naziru ya ɗauka mata suka fita yana mata dariyar mugunta. Da kyar ta buɗe bayan mota ta shiga, dan tuna Asma'u ta kame a gaba abinta. Cikin ranta kokal da wannan abubuwa da suke faruwa. Gudu ya dinga fella da su kamar masu barin gari. Lokacin da ya tsaye da motar a bakin gate kuwa har ƙauri take. A gate ɗin ya watsar da su ya gaba, dan Amira bata ko samu damar ɗaukar akwatinta ba. Asma'u ta saka kiɗan hannunta ta buɗe musu gate suka shiga. Yadda ta ga Amira na tafa tana layi sai ta bata tausayi. Don haka ta ƙarasa ta riƙo kafaɗarta, haya kamar mai jiran majingini, kawai sai ta fashe mata da kuka tana cewa, "Don Allah anti ki ba shi haƙuri. Wallahi ba laifi na bane. Adda ce, ke ma kin santa, ita ce ta ce sai an yi." Asma'u bata tanka ta ba suka shiga ɗakin Amira ta zaunar da ita akan kujera tana ƙarewa falon kallo. Baki kawai ta saki da mamaki. Duk wani abu da ya danganci gilas an fasa shi, har da TV ba a barta ba. Daidai da labulaye duk an sauke su, ƙarafunan sun karyo. Ta yi ajiyar zuciya kafin ta kalli Amira da har sannan kukan take. Ta ce, "Ki yi shiru, komai zai daidaita insha Allah. Ina zuwa." Ɓangarenta ta koma. Farfesun tsokar rago ta ciro a freezer ta ɗumama kafin ta haɗa shayi a ƙaton mug ta ɗora su akan tire haɗi da bread ta ɗauka ta koma ɓangaren Amira. Bayan ta ajiye ta sake koma ta ɗebo mata tuwo da miyar ɗanyen kuɓewa da taiwa Bashir ɗin bai ma ci ba. Ta sake koma ɓangaren Amira. Tana zaune a ƙasa ta zamo daga kan kujerar riƙe da cikinta tana murƙususu. Da sauri Asma'u ta ajiye tire ɗin ta nufe ta tana, "Lafiya Amira? Me ya same ki?" Ita dai sai juyi take tana malele kuwa akan tiles saboda bala'in ƙullewa da cikin ta yi. Da kyar ta nutsu ta kama ta ta koma kan kujera. Shayin ta fara bata a baki tana kurɓa. Kurɓa uku ta amai ya taso mata. Ko kafin ta miƙe ta yi shi a gurin. Asma'u na tsaye sai sannu take mata. Ta ɗauko bol babba, ta ɗebo ruwa a babban kofi ta dawo gurin Amira. Ta zuba mata ta kurkure baki, ta ɗaure fuskarta. Ta koma ya rab, ta kwanta tana sauke numfashi. Abincin da ta ajiye mata ta shiga ci, dan aman ya taimaka mata ya buɗe mata ciki. Ita kuma ta ɗauke roba ta tafi ɗauko mofa da faka. Duk ƙyanƙyami irin na Asma'u, haka ta daure ta kwashe aman tsaf, ta zuba ruwan omo ta goge gurin, kafin ta sake saka ruwa ta goge tas. Ta nemi fureshina amma bata samu ba.
Sanda ta gama ita ma Amiran ta cinye farfesun tsaf, ta shanye shayin, sai ajiyar numfashi take. Na gode anti, Allah ya biya ki, ta faɗi tana sunkuya da kai. Sai Asma'u ta yi murmushi kawai ta ce ba komai, ki samu ki sha magungunan ki sai ki kwanta ki huta. Ga ragowar abincin nan, ko da za ki buƙaci ci anjima. Allah ya ƙara kiyayewa. Ta faɗi tana nufar ƙofa. Tashi dai ta raka ta, ta sake mata godiya, sannan ta kulle ƙofar ta gam ta ciki, dan kar ma ya dawo ya shigo. Bata kwashe kwanukan ba ta haye kan kujera sai baccin wuya ya kwashe ta. Asma'u ma tana koma ɓangaren ta kulle ƙofa tai, idan Bashir ya dawo da akwai ki a hannunsa, dan sun yi waya yaran sun ce a can za su kwana ba za su dawo ba. Ta wuce sama ta shiga wanka, sai da ta gyara jikinta tsaf lokacin har 11 ta yi. Ganin Bashir bai shigo ba yasa ta yi kwanciyar ta kawai, dan dama dai yau ko ya dawo ta san ba za su kwashe kalau ba. Bashir yana sauke su kai tsaye tsohuwar unguwar da suka taso ya wuce gurin Bala, abokinsa ne tun na yarinta. Tare suka tashi a unguwar su huɗu, Bashir, marigayi Aliyu, Bala da Sadiq yayan Asma'u. Su hudun abokai ne na rai da rai tun daga firamare ajinsu ɗaya har jami'a, sannan suka rabu kowa ya karanci kwas ɗinsa daban. A ƙofar gida ya tarar da Bala da 'yan majalisarsa kamar yadda ya yi tunani. Ya kashe mota tare da jan kujerarsa baya sosai, ya tokare kafarsa da stiyarin mota. Zafafan numfashi yake sauke a jere, zuciyarsa ko jinta yake kamar ana soya ta a man gyaɗa. Me yasa? Me dalilin da yasa ya kasa samun nutsuwa tun da ya auri yarinyar nan? A shekaru 2 an tafi ta uku da ƙara aurensa, bai sake yin sati ɗaya na cikakken farin ciki ba. Wai da ma ka ƙarin auren yake? Ko kuma shine bai yi dace ba? Me yasa baka nemi wata ba? Me yasa sai Amira zaka aura, Bashir? Yau da a ce wata daban ka aura, wallahi ko mata uku ka auro lokaci ɗaya ba zan damu ba, kamar wannan auren da kai. Amma shikenan, na yi haƙuri. Idan dan Allah kai Bashir, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya bani ikon cinye jarabawa da ya min. Idan kuma kai ne dan ka ci mutunci na, to Allah ba zai bari ba. Dan Allah ba zai bani na tozarta ba, kuma ba za ka samu nutsuwa da kake ikirarin samu ba. Kalaman Ma'u na ƙarshe wanda daga su bata sake tayar masa da hankali ko wata magana ba daga sanda ya auri Amira. To wai alhakin ke bibiyarsa? Allah ya sani bai yi auren nan da wata manufa ba, yayi ne kawai don yana ra'ayi, kuma ba don ya tozarta matarsa ba, kamar yadda take tunani. Amma gashi nan shi yake karɓar sakamakonsa da hannun hagu. To wai ta ina ya kuskure? Gilas ɗin wannan da aka kwankwasa ya dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Sai ya ɗago yana gyara zamansa. Sai da ya saita yanayinsa sannan ya buɗe ƙofar. Ya zuro dogayen ƙafafunsa yana sake kokawa da ɓacin ransa kafin ya fito gaba ɗaya. Ka ga na Ma'u, angon Amira, uban Aliyu sai dubu ta taru. Bala da ya gaji da jiran fitowar Bashir ɗin ya zo ya kwankwasa masa gilas ya faɗi cikin sigar tsokana. Sai dai yanayin fuskar Bashir ɗin ta sa ya gintse maganarsa. Lafiya ko injiniya? Ka ga idonka? Balan ya sake faɗa. Sai Bashir ya ja tsakin da ya aure shi, ya buɗe murfin mota ya koma ciki yana cewa Balan ya zagayo. Cikin zaƙuwa Bala ya shiga mota da son jin me ya faru. Dan Bala irin mutanen nan ne masu bin ƙwaƙwafi, duk wanda suke tare sai sun san komai nasa. Suka yi shiru na kusan minti 5. Bala da gulma take cinsa har ya gaji. Ya ce da Bashir ɗin, injiniya, wai meye ne? Ko dai akan climax kake ne, kai ma ka fara busa eh ya ne? Wani mugun kallo Bashir ɗin ya jefe shi da shi, kafin da kira buɗe baki ya ce abin da ban yi ba da ƙuruciyata, shi kake fatan na yi shi yanzu? Insha Allah har na mutu ni da hayaƙi sai dai na murhu, bale na kai ga shan wata ƙwaya. Kai dai da ka riga da ka illata rayuwarka shi kenan, amma ka riƙa tunawa yaranka mata ne, ko dan su ya kamata ka daina abin da kake yi. Bala ya haɗe rai, dan ya san dama ƙarshe sai ya jefe shi da magana. Dan suna sakandare Bala ya fara bin wasu sa'anninsu 'yan unguwa har suka koya masa ɗabi'ar shaye-shaye. Babu yadda ba su da shi ba akan ya daina, amma ina. Ƙarshe har ya so ya koya wa Sadiq, da taimakon Allah da jajircewa iyaye bai yi nisa ba ya bari. Amma shi Bala ya riga da ya yi nisa, duk da abin nasa da ɗaurin gindin da ya samu a wajen babarsa, dan shi kaɗai ne ɗanta namiji. Lokacin da aka dinga an karar da ita ta riƙa masa faɗa, sai ta nuna an takura mata, a cewa ta ba a ƙaunarsa, sai da ya nisan da ba zai ji kira ba, sannan ta zo tana kuka da idanunta, dan sai da ta kai kayan mayan har a cikin gida yake sha, babu abin da baya ta'ammali da shi, in ban da giya da kodin, har ko ta mutu da wannan bakin cikin ta tafi. To yanzu dai yayi sauƙi saboda girma da iyali da ya tara, amma fa ko yanzu ba abin kunya ba ne a gurinsa ya murza wiwi ya sha ko a gaban waye. Su kansu su Bashir ɗin dan dai babu yadda suka iya ne, suka ci gaba da zumunci da shi. Musamman Bashir da yake ganin Balan na bashi shawarwari daidai da ra'ayinsa. Suka sake yin shiru kafin can Bashir ya mula, dan yana buƙatar abokin tattaunawa. Idan son samu ne Sadiq ya kamata ka gayawa, dan ya fi Bala hankali.
A matan aurensa da Amira alaƙarsa ta ja baya, don a lokacin gani yake Sadiq ɗin ya goyi bayan ƙanwarsa, don haka ya zage masa rashin kyautawa, shi kuma da zuciya ya fita sabgarsa. Sam yanzu babu wata kyakkyawan mu'amala a tsakaninsu. Dama ga bambancin gari, yanzu ga aiki ya sha kan kowa. Labarin duk abin da ya faru da hukuncin da ya ɗauka da wanda baba ya ɗauka shi ma ya ba Bala. Bala da ya zuru kamar gaske yana sauraron sa, ya jinjina kai yana cewa, "Kai injiniya, ka faɗe da zafi wallahi. Ni fa dama wannan adar taku ka san yar bala'i ce. Tun duniya na kwance ma ba zan manta sanda muke zuwa gidanta ba. Lokacin tana kiwon kajin nan, idan muka kwamuso ɗaya, haka za ta biyo mu har layi tana ta sababi. Amma ita Amiran ta yi fa. Ka jure kawai tunda ka sami yarinya mai kyau. Duk abin da zai zo ai daga baya ne." To dai, kamar yadda Bala ya faɗa ne, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Bashir, kana ganin jalala, amma ga dukkan alamu kai ka jawa kanka. Ni ko zan so in ji ainihin yadda aka yi ma ya auri Amira. Masu saurare, ku kasance da ni domin jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Mun gode muku da jimirin saurare.